To, barkanmu dai da dawowa cikin wannan bidiyo. A yau za mu je mu yi wato abin da ake cewa keyword research. Kamar yadda kuka sani a baya, wannan keyword research shine wato wata application ko kuma artificial intelligence za ta baka dama ko ta baki dama ka duba ko ki duba wato ababen da mutane suke amfani da shi wajen ganin cewa sun samu video. Akwai mutane, misali yanzu idan muka je muka shiga YouTube kamar haka, idan muka je muka ce yadda wato muka je muka yi typing yadda ake abin nan, yadda ake dambun shinkafa, idan muka je muka sa wato kamar wannan shine keyword kenan wannan, wato kamar sentence ɗin kenan. Ire-iren waɗannan abubuwan da mutane suke sawa a cikin YouTube domin su je su nemi wasu bidiyoyi shine wato ake ce mishi keyword research. So wannan mahimmancin keyword research shi ɗin ne. Idan muka je muka danna yanzu haka, shi wannan keyword research ɗin zai baka dama ka gani cewa wato mutane nawa ne suke neman irin wannan yadda ake dambun shinkafa a cikin kowane wata. To don haka za ka iya gani kamar a nan idan muka duba a hannun dama kamar yadda kuke gani a nan, yana nuna mana hakan nan. Za ku gani cewa a nan ya nuna mana isa wato kamar light menene zan ce green haka. Za ku gani cewa competition ɗin ba wani mai tsawo ba ne ba. Idan wanda yake so ya yi dambun shinkafa a cikin channel nashi ko kuma masu girke-girken abinci za su iya samun, wato mutane za su iya ganin video nasu ana neman yadda ake dambun shinkafa ƙwarai da gaske. Don haka za ku gani a nan akwai kusan dubu nawa ne gashi nan keyword research wadda suka yi misali akan wannan. Za ka ga cewa gashi nan mutane sun kalle shi da dama kuma kusan shekara 2. Ga wannan ma shekara ɗaya ana kallon shi da dama. Ga wannan shi ma bai daɗe ba, amin shekara 4 ana nan ana kallo. Ga wani ma shi ma haka, kusan ya daɗe gaskiya, wata 5, amma kun gani dai mai sabo-sabo kenan cikin wannan dambun shinkafa, kuma gashi nan kun ga viewers ɗin suna nan suna da yawa. Don haka wannan keyword research tana da matuƙar mahimmanci idan mutum zai zo ya yi, wato zai sa bidiyon shi a cikin wato YouTube. Don kowane YouTuber burinmu mu ga cewa mun sa bidiyo an kalla kuma ta nishaɗantar da mutane. To ta nan ne mutane za mu iya mu fahimci cewa abubuwan da muke yi ɗin tana da matuƙar mahimmanci. To a nan wato wannan keyword research, kamar yadda nake gaya muku, za ta ba ku wato a search volume, wato volume waɗanda kamar a kowane wata za ka gani volume nawa ne ake samun wato wannan keyword research ɗin daidai ga wato category naka da kake da shi. Idan a ce kana girke-girken abinci, idan ka zo kai search na yadda ake dambun shinkafa, shi wannan keyword research zai gaya maka cewa to okay, a kowane wata waɗanda suke kallon wannan, suke neman yadda ake dambun shinkafa mutane 200,000 ne. To ka gani kana da chances idan ka je ka duba ka gani, kawai sai ka je ka yi video a kai. Idan ka zo ka ce za ka je ka koyi, za ka zo ka yi video a yadda ake ɗan wake, sai ka zo ka yi search nashi, sai ka ga cewa yadda ake ɗan wake mutane ba su nema. To don haka is advisable ka yi haƙuri ka bari, saboda ko ka zo ka yi babu wadda za su zo su nema. Don haka wannan keyword research ɗin tana da matuƙar amfani. Don haka kai tsaye gashi nan yanzu haka kamar yadda kuke gani, zan ma sa wato TubeBuddy wannan keyword research wadda za mu yi amfani da ita a cikin wannan video ɗin. Zan sa shi a cikin wato link na wannan video ɗin nan, description ɗin, saboda ka je ko ki je ki ɗauke shi ki yi amfani da shi kamar yadda za mu yi amfani a nan. To gashi nan dai haka, ko kina da waya ko kana da laptop za ku iya amfani da shi. Kamar yadda kuke gani haka, na yi sa shi a cikin wato abin nan nawa Chrome extension. Zan zo yi clicking nashi haka. Kamar yadda na yi clicking, za ku gani cewa ya yi dropping na wasu dialog box haka. Abubuwan da za mu yi a nan, abu na farko shi ɗin ne gashi nan inda ya ce mana za mu zo mu yi wato a keyword explorer.
Wannan Keyword Explorer ɗin za mu je mu gani, wato za mu je mu leƙa mu ga irin ababen da mutane suke yi. To shi kenan, sai mu je sai mu yi clicking. Idan muka yi clicking, za ta kawo mu a wato wannan Keyword Explorer ɗin. Wannan idan kun gani yanzu haka, currently za mu gani ya ce mana "Enter a keyword and click explore." Idan muka yi entering na keyword namu a nan, muka sa keyword namu a nan, za mu buɗe, za mu ga irin ababen da yake wato tafiya. A nan kuma za mu zo mu yi bayani yadda abubuwan suke haka kamar yadda kuke gani. Wannan what is trending, abubuwan da yake wato yanzu take yake tafiya kenan. Misali, kun gani yanzu haka kamar a United States, za mu iya canzawa mu zo mu ce Nigeria. Idan muka gani kamar yadda muke yanzu haka a Nigeria, ga abin da yake trending yanzu haka. Kun gani Croatia da wato versus Morocco. Kun gani gashi kuma Man City versus menene Girona, da kuma wato Argentina versus France, da kuma Empress Njama. Ok, Empress Njama, ok, right. Sai kuma gashi nan abubuwan da yake trending haka. Wannan zai yi suggesting naku based on the location haka idan ka canza. Gashi nan kuma Yahaya Bello shi ma wato yana trending haka da dai sauransu. To don haka wannan shine idan ka yi wato video dangane da wato Croatia versus Morocco, za ka ga cewa lalle mutane suna searching na wato information kamar akan wato Croatia versus Morocco. So waɗannan waɗanda suke blogging ko kuma news bloggers, su ɗin ne wato abubuwan da za ku ga suke targeting su ba wa mutane, saboda suna ba wa mutane abubuwan da yake trending ƙwarai da gaske. So a nan ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je inda ya ce abin nan enter keyword ɗin. To keyword da za mu yi amfani da shi a nan, kamar yadda na mana bayani, shi ɗin ne za mu je mu duba yadda ake dambun shinkafa. Sai mu gani cewa za mu iya wato mu shiga wannan wuri ko kuma ba za mu iya ba. To gashi nan, sai mu zo sai mu sa yadda ake dambun shinkafa. Idan muka je muka sa, za mu gani zai buɗe mana yadda wato abun yake. Kun gani yana nuna mana a nan ya ce overall score, sai ya ce good 47 over 100. Gashi nan kuma ya kawo mana wasu data a kan wato yadda ake dambun shinkafa. A nan idan muka gani, za mu gani ya nuna mana ya ce summary da kuma result. Idan muka buɗe a nan, zai nuna mana wato mutane waɗanda suka yi wato dambun shinkafa, suka yi amfani da wannan dambun shinkafa ɗin kan keyword ɗin nan. Za ku gani cewa ga sunan ya ga mana na lamba na ɗaya, ya kawo lamba na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai, na takwas, na tara har zuwa kan wato na 20. Za ku gani gashi nan kowa da kowa yana samun abubuwan da yake so. Idan kun duba kun gani wannan na namba na 20, za ku ga cewa wato viewers ɗin su ɗari da wato menene 156. To kun gani sun jera su ne wato a kan wato adadin viewers nasu. Idan kun gani a nan kuma gashi nan ya ce 1,046. Kun gani a nan kuma 3,000, a nan kuma shi ma haka ya kawo wani gashi nan. Sannan kuma gashi nan, to a nan dai gashi nan yadda suka kawo shi, shi ma sun kawo shi, amma wannan searches ɗin kamar ya zauna kamar 198. To daidai gashi nan yadda suke, amma abin da muke so mu fahimta a nan shi ne za mu ga cewa waɗanda suka yi amfani da dambun shinkafa, gashi nan dambun shinkafa, dambun shinkafa, dambun shinkafa, dambun shinkafa, duka keyword ɗaya ne, amma yadda suka sa shi ya bambanta. Kun gani a nan mun ce yadda ake dambun shinkafa, wannan kuma dambun shinkafa. Kun gani a rice cookies recipe, da kuma wato a nan kuma Hausa dambun shinkafa. To kun gani ya bambanta. To wannan kalma a Hausa dambun shinkafa da kuma yadda ake dambun shinkafa, kun gani dai ya sha bamban. A nan kuma dambun shinkafa recipe, kun gani ya sha bamban da kuma wannan yadda ake dambun shinkafa. To don haka idan muka je muka ce muka shiga, kun ga kamar yadda muka yi exploring, mun ga wato yadda abun yake.
Sai kuma mu koma baya mu je mu ga yadda za mu yi amfani da wannan, mu ga cewa mun samu wato video namu ya kai ga wato ko namba na ɗaya ko namba na biyu, ko kuma mu yi amfani da ita yadda za mu samu dacewa. Sai mu dawo kuma mu yi clicking wato shi wannan TubeBuddy ɗin kamar yadda kuka gani haka. Sai mu zo sai mu ce SEO Studio. Shi wannan SEO Studio ɗin Search Engine Optimization kenan. Sai mu zo sai mu sa wannan keyword namu ɗin a nan haka. Idan muka sa shi sai mu ce start. To daga mun sa shi za ku ga cewa wata alama a nan kamar yadda kuke gani a nan, wato shine kamar yadda a title namu na video namu zai kasance. Kun gani gashi nan ya bamu namba a wato kamar 25 cikin 100. Sannan kuma wato wannan description na video namu ɗin da muke yi ɗin. Misali idan muka zo muka cire wato wannan description ɗin, ku riƙa dubawa a nan a hannun wato hannun dama, za ku ga cewa SEO ɗin nan shi ya bamu wato 62, wato yadda za mu iya ranking kenan a 62 abin nan volume namu. Idan muka zo muka cire wato wannan abin nan description ɗin kamar yadda kuke gani haka, idan muka zo muka cire shi za ku ga cewa lallai ya ragu daga nan haka. Kun gani yana raguwa kamar yadda kuke gani. To tana da matuƙar mahimmanci kenan idan mutum zai rubuta wato video description ɗin, ya zamanto cewa ga title ɗin, wato taken da mutum zai sa na video nashi ɗin, kuma akwai wannan take ɗin a cikin video description layi na ɗaya ko layi na biyu. Tana da matuƙar mahimmanci domin ya baka daman cewa video naka a same shi ya kai inda ya kamata a ce an same shi. Don haka kun gani cewa tana da matuƙar mahimmanci. Wasu waɗanda suke abin da suka yi wato video akan dambun shinkafa su ba su sa waɗannan ba. To idan ka sa wannan zai baka dama wato video naka ya zamanto cewa a sama da su. Don haka yanzu idan muka dawo muka sa za ku ga cewa kun gani dambun shinkafa, kun ga gashi nan kuma ya ƙaru. To wani abu kuma da za mu ɗan ƙara a nan shi ɗin ne, wato wannan a wannan gefe za ku ga cewa akwai abin da ya bamu ya ce target keyword. Za ku ga cewa a nan ya ce mana include your target keyword in the title. Kun gani gashi nan title namu shine suna ɗin. Sun ce target keyword namu, abin da muke so ɗin wannan keyword namu ɗin ya kamata mu sa shi a cikin title, kuma gashi nan mun sa shi. Idan muka zo muka cire shi yanzu haka, muka ce za mu canza sunan gaba ɗaya, za mu ga cewa wato abin nan ɗin ya ragu. Kun gani gashi nan dramatically ya ragu. Saboda menene? Saboda tana da matuƙar mahimmanci wato wannan keyword research da muka yi akan dambun shinkafa. To idan muka zo muka maida shi, kun gani gashi nan yana nan ya kai wato haka yadda muke buƙata. So gashi nan sai mu zo sai mu ce to a nan sai mu ce koyi, sai mu zo sai mu ce koyi yadda koyi yadda, okay, to gashi nan dai yana nan, koyi yadda ake dambun shinkafa. To kun gani gashi nan ya ƙaru, ya ƙaru ya zama muna da 86 kenan kamar yadda kuke gani. To a nan kuma ga wani abin nan da ya gwada mana a nan ya ce include partial matches of your target keyword in the description. Ya gaya mana cewa ya kamata a ce mu sa wasu kalmomi wadda ya zamanto cewa yana related da wannan abin nan kenan keyword research da muke yi. Sai mu ce, sai ce to a cikin wannan ga abin da zan ce mana a nan. To ni gashi nan abin da ya kamata a ce zan sa, sai in goge waɗannan, sai in zo sai in yi rubutu, sai in ce gashi nan, sai in zo in ce okay gashi nan. Kun gani a cikin wannan bidiyo zan koya muku yadda ake dambun shinkafa. To kun gani ga dambun shinkafa ya fito a cikin sauƙi. To sai kuma gashi nan sai na ce yadda za a ki koyi dambun shinkafa Nau'i uku. To yanzu dai kun gani gashi nan a nan in kun duba kun gani wannan keyword da na sa, yadda za ki koyi dambun shinkafa nau'i uku, shi ma tana da matuƙar mahimmanci. Shine one of the, kun gani, a partial matches kenan wadda zai matching na abubuwan da muke yi a nan. Idan yanzu idan na ɗauke shi haka, za ku ga cewa wannan shi ma yana raguwa. Shi kun gani gashi nan shi ma yana raguwa, yana raguwa, yana raguwa, yana raguwa, yana raguwa. Kun gani tana da matuƙar wato mahimmanci kenan yadda mutum zai yi amfani da shi. Shi wato wannan kun gani na sa shi, idan na ce idan na maida shi, kun gani ya zama wato 95 kenan. Don haka yanzu wannan kun gani abubuwan da ya kamata a ce mun yi a nan mun saka su yayi daidai. Sai mu je can gaba, sai mu ce gashi nan kun gani yadda yake ce abin nan, sai mu je sai mu ce next. Gashi nan dai haka yana ƙasa, bari in jawo shi up. Alright, sai mu zo sai mu sa shi a nan, sai mu ce gashi nan next up. To alright, to gashi nan dai daga sama ma za mu iya abin nan nashi. Sai mu zo sai mu shiga nan. Idan muka shiga nan, gashi nan ya ce mana tags. Shi wannan tags ɗin kuma tana da matuƙar mahimmanci a cikin wato a video namu. To kamar yadda kuke gani, shi ma waɗannan tana da matuƙar mahimmanci shi wannan tag ɗin. Kun gani a nan ya ce mana a yadda ake dambun shinkafa. To shi ma tana da matuƙar mahimmanci a ciki. To sai mu zo nan sai mu ce sai mu rubuta su ma abubuwa kamar haka. Kun gani, sai in ce bari in gani enter. Gashi nan wato alright, yadda ake dambun shinkafa. To kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan na sa wato wasu tag haka kamar yadda kuke gani. Idan mun duba za mu gan su cewa ga sunan ɗaya bayan ɗaya na sassaka su a nan. Za ku ga na ce koyi yadda ake dambun shinkafa, sai na sa enter, sai kuma na ce yadda ake haɗa dambun shinkafa, sai kuma gashi nan na sa wasu misali haka. Za mu iya sa wasu adadi haka, ya danganta. Sai mu iya ce dambun shinkafa, ko mu ce Africa, okay, ko mu ce Africa, African, sai mu ce African food. Idan muka sa African food, dambun shinkafa. Kun gani za mu iya sa misali African food, dambun shinkafa. Bari in goge wannan. Alright, sai mu zo African food, alright, sai mu zo mu ce gashi nan African food, sai mu ce dambun shinkafa. To kun gani a nan ya kawo mana, ya ba mu dama mun ga cewa lalle ga video namu ya kai SEO search engine optimization 99. Kun gani? So sai mu je sai mu ce next a nan. Idan muka ce next, kun gani a nan ya kawo mu a wata fuska misali kamar haka yadda za ku gani, gashi nan dai na sa wato kamar thumbnail. Wannan shine thumbnail ɗin nan kamar yadda na mana bayani a baya. Shi wannan thumbnail ɗin nan shi wata wato hoto ce kamar yadda muka yi a bayani shi a baya wadda za ta ba wa wanda suke wato neman wasu abubuwa dama su iya clicking. Don haka kun gani a nan a cikin wannan video wadda suka yi a dambun shinkafa. Kun gani gashi nan sun yi shi ga kuma sun sa hoton dambun shinkafa a nan. To wannan yana bani wato kamar satan amsa ne ga abubuwan da mutane suke sawa. To idan zan yi nima nawa sai in yi in sa wato dambun shinkafa ya zamanto cewa akwai shi a kan thumbnail nawa ya bani dama. Kun gani gashi nan koyi yadda ake dambun shinkafa. Kun gani gashi nan a ciki sai ya ba mu dama kuma mu ga cewa muyi glancing through mu ga cewa abubuwan da na sa. Kun gani a sanai sai na ce a cikin wannan bidiyo zan koya muku yadda ake dambun shinkafa a cikin sauƙi.
Kun gani, gashi nan ya ba mu brief description, amma kuma waɗannan bai ba su ba. Saboda menene? Ba su sa wato wannan dambun shinkafa a cikin description ba. Kun gani dai babu description a nan, gashi nan is blank. Babu description, babu description, babu kuma description. Don haka wannan video namu, tun da mun yi keyword research kuma mun yi amfani da TubeBuddy, wato wannan keyword research ya ba mu dama mu sa wato mu ga wasu ababen da za mu yi domin mu inganta video namu. Idan muka sa shi, duk wanda ya zo neman yadda ake dambun shinkafa, wato video namu zai fito a sama da waɗannan mutane saboda mun yi abin da ya dace fiye da su. Don haka kun gani dai gashi nan. So sai mu je mu gani, sai mu ƙirƙiri wato misali wato yadda ake dambun shinkafa da wato wannan abin nan namu, sai mu zo mu sa shi a cikin wato video namu. Don haka kun gani tana da matuƙar mahimmanci ƙwarai da gaske akan wato abubuwan da muke yi. Kun gani ga sunan duka, amma in kun duba kun gani mafi yawa ba sa wato sa description ɗin, ba sa sa keyword research ɗin kuma a cikin wato description namu. Sai mu tafi sai mu ce kun gani gashi nan thumbnail ɗin, sai mu je sai mu ce apply. Yanzu kun gani za mu iya saving na wato a cikin draft namu, sai mu yi saving. Idan muka yi saving, kun gani gashi nan ya yi saving namu, ya ba mu dama komai da komai mun ajiye. To shi ne yadda ake wato a keyword research da wato wannan TubeBuddy, domin ka gani ko ki gani abubuwan da ya kamata ki sa a cikin video naki domin video na naka ko naki ya samu wato tafiya mutane. Duk lokacin da mutane suka je suka sa wannan keyword ɗin a cikin YouTube, bidiyon ka zai fito a na farko ko kuma ya samu cewa ya samu inganci, ya fita a cikin waɗanda YouTube za su wato kamar recommending musu. To don haka shine yadda ake wato keyword research da wannan wato TubeBuddy. Za mu sake yin wani video kuma mu sake elaborating nashi a kai. Sai na gan ku a cikin video na gaba.